A cikin wannan bidiyon namu za mu nuna muku wata hanya wadda idan hannunka yana ɗauke da sanyi ko kuma kana wani abu da wayarka kuma kana son ka kalli labari ko kuma ka saurari wasu labaru baka san wanda za ka yi ba, za mu nuna maka hanyar da za ka bi ka saurari labari ko ka kalli labari cikin sauƙi. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar hanya wadda idan sanyi yana ɗauke da hannunka ko kuma kana son kai amfani da wayarka ka ajiye ta ko ka kalli wani labari ko kuma wasu abubuwa na intanet waɗanda kake yin su baka san wanda kana son ka kalli bidiyo ko kuma cikin Facebook ko kuma YouTube da sauransu, ko ka saurari wani labari ko kuma wani labari ne kake saurari kuma hannunka yana da wuyar kamin ka taɓe shi, za ka je ka yi amfani da wannan hanyar domin ka sami wannan abu. Ba tare da ɗan lokacin mu ba, idan wannan ci ku zarin ku danna mu subscribe, ku danna mu alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da mu. Wannan shine application in zan ajiye muku link a video description da za ku danna shi zai kai ku cikin browser ku download application in sannan ku install ɗinsa. Bayan kun gama taɓa shi kamar kuka ga ya nuno muku, za ku taɓa shi ku danna agree, sannan ku je ku yi accepting ɗin sannan ku yi setting ɗin ku ba shi damar amfani a cikin wayar ku ba tare da kun sha wahala ba. Kamar kuka diba kuna gani a nan gashi nan ina ba shi dama yana amfani a cikin wayata kamar kuka gani. Bayan ya kawo ku a nan da kuke gani, idan baka gane abu ba kada ka yi mazari ka ce sai ka taɓa. Idan ka taɓa ka sani da cewa setting ɗin wayar ka ne zaka dagula, kawai ka yi back. Idan ka yi back ka koma baya a cikin wannan application ɗin, sannan zai kai ka dama direct inda zaka je ka yi select ɗin application ɗin da kake so da sauransu. Kamar kuka gani nan, shina son ya nuna min da cewa accessibility ina yana son in setting accessibility ina idan sa ma kamar wayata tana da hannuwa, kamar idan na taɓa ta za su zo screen ɗina zai ɗan kama nuna wata danja da sauransu da me da me. Abin duk ban gane ba, kawai na taɓa na buɗe kuma na riga na gane shi, na fahimci menene yake nufi. Yanzu zan yo baya domin na koma cikin wannan application ɗin na gano menene yake so ya nuna min. Wannan abin da nake so in nuna muku application ne wanda zai taimake ka. Wani lokaci kila kana sauraron littafi ko kuma kana karatun wani karatu wanda kake yi na makarantar boko ko kuma wani abu ne aka baka, takarda ce aka baka aka ce ka dibe ta da kyawu ka fahimce ta da kyawu amma baka fahimce ta ba. Wannan abin zai taimake ka inda zaka gane wannan abun sannan ka fahimce shi. Kamar kuka gani, idan kuka dawo cikin wannan application ɗin kawai zai kai ka inda za ka yi select application. Kamar kuka gani gashi nan a farko shine select application, sannan how to use application, sannan na uku da dai sauransu. Yanzu za ka yi selecting application inda za ka yi amfani da su. Kamar kuka gani nan zan je in fara sa application ɗina na Facebook, YouTube, Instagram da sauran application ɗin da na san suna nuno min news idan ina shiga cikinsu, idan na shiga cikinsu. Kamar kuka gani ga nan ina selecting in na select in Facebook, YouTube har da Snapchat ina iya sa, amma yanzu ba zan sa shi ba, zan sa application inda cikin sauƙi za ka buɗe shi ka je ka yi setting ɗin. Bayan na gama sa su, ɓulul guda kawai abin da ake so ka yi, ka shiga cikin wannan application ɗin da ka sa. Yanzu misali YouTube, bari in taɓa YouTube ku gani. Yanzu gashi na shiga cikin YouTube ko, kamar kuka gani ya nuno wannan alamar waɗannan abubuwan a gefeffuka. Bayan ya nuno min su, na taɓa kamar na ƙasa inda zai ɗora tahiya da kai ne yana nuno min, ya ce min in shiga cikin setting ɗina in buɗe wannan abun in ba shi dama domin ya ci gaba da amfani a cikin wayata. Kun ga na gaya muku na ce muku kada ka je ka yi koɗi ka ce kai sai ka taɓa ka yi mi ka yi mi, za ka iya ɓanna harkar wayarka da sauransu, kuma za ka iya ƙara ma abin sauri, kuma za ka iya rage mai sauri ya rinƙa tafiya slow slow yadda za ka karanta wannan abun. Yanzu zan shiga cikin setting ɗina, bayan na shiga cikin setting ɗina sannan in je in buɗe wannan abu. Idan na buɗe shi already za ku gani wayata tana tahiya da kanta ba tare da na sa hannuna na taɓa ta, haka za ta ɗora tahiya da kanta one by one, one by one, one by one kana karatun abubuwa. Yanzu kun ga gashi nan already na riga na shigo na buɗe wannan setting ɗin. Bayan na buɗe shi kawai zan yi back da sauransu. Yawwa, kamar kuka gani gashi nan na riga na shigo cikin YouTube ɗina. Nan da kuka gani selecting yake baka yadda zaka taɓa abubuwa. Idan ka danna gefe zai ɗora yi gefe da kai ne, gefe da kai ne, kamar irin Instagram.
Kun san ana yi gefe a je a ga labaru da sauransu ko kuma WhatsApp da sauransu. Sannan idan ka danna ƙasa zai kai ka, idan ka danna gehen nan zai kawo ka, idan ka danna tsakiya zai ɗora tahiya kamar irin inda ya tahi ya ɗan nuno maka, ya ɗan yi maka showing ya koma komawa. Amma wannan ya fi su kyawu kamar idan kana sauraron labarai da sauransu, za ka taɓa na kusa da na ƙarshe, second to the last, inda zai nuno maka down. Idan ka taɓa shi, ita da kanta za ta ɗora tahiya tana ta nuno maka labarai. Yanzu misali, bari in faɗa cikin application ɗina mai suna Instagram ko kuma in shiga cikin Facebook. Yanzu bari in shiga cikin Facebook ku gani. Shi ma ba tare da ka sha wahala ba, kawai za ka taɓa wannan down ɗin, za ka ga duk wasu labarai da suka zo, wani ne ya posting da menene da menene, duk wani abu da kake so ka gane shi za ka gane shi a nan cikin kwanciyar hankali ba tare da ka sa hannunka ba. Ta yiwu wani lokaci kana cin tuwo ko kuma kana shan ruwa ko kuma ka wanke hannunka sanyi da hannunka, kana son ka ga, kana son ka saurari news ko kuma wasu abubuwa, baka san wanda za ka yi ba. Da ka taɓa wannan application zai kai ka, zai select ɗin abubuwan tare da ka sha wahala ba. A nan muka ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani.